بسم الله الرحمن الرحيم.
Gwani Idris Alhassan domin ya gabatar mana ko ya buɗe mana wannan taro da karatun Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين.
Assalamu alaikum. Ina maraba da hakimin Gwale mai martaba da duk bakinmu da Allah ya ba su daman halartar a this occasion. Ina maraba da ku. Wannan taro da jama'a da suka taru, in ya bayyana wani abu, ya bayyana muhimmancin Alkur'ani a garin Hausa, saboda Alkur'ani shi hanya ta rayuwa ce. Alkur'ani ba, alhamdulillah, shi littafi ne mai tsarki, amma yana bayyana mana yadda yani akwai komai a cikin Alkur'anin, yadda za mu halatta, yadda za mu yi mu'amala da mutane, yadda za mu yi mu'amala da juna. To, littafin nan muhimmi ne, kuma mutanen da suka taru a nan ya bayyana mana a su ma da damuwansu da riƙe littafin nan da amana, har a bawa ilimin yaranmu, har yaranmu masu bawa yaranmu.
Amin Hassan domin ya zo ya gabatar mana da takaitaccen tarihin ita wannan Islamiyya tamu mai albarka. Malam Muzammil.
A takaicen takaicewa, wannan makaranta mai albarka, a da babu Islamiyya, babu ɓangaren Islamiyya. An buɗe wannan makaranta ɓangaren boko a 1996. Daga baya abu ya ci gaba ƙwarai da gaske, aka buɗe wannan ɓangare mai albarka, ɓangaren Islamiyya, ɓangaren karatun Alƙur'ani da kuma at-tarbiyya al-islamiyya, wanda an buɗe wannan ɓangaren ne a shekara 2016. Aka yi sauka karo ta farko a shekara ta 2020. Yau kuma gashi muna cikin shekara ta 2022, za mu yi sauka karo ta biyu. Fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya wa'annan ɗalibai namu da suka karanta Alkur'ani daga farkon shi har ƙarshen shi, Ubangiji Allah ya sa musu albarka. Malamai da suka tsaya tsayin daka wajen koyar da su wannan littafi mai girma, Ubangiji Allah ya sa a cikin mizaninsu.
Ta halartar wannan wuri, wuri wanda yake irin wuraren da Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama ke cewa ba a taɓa samun mutane sun haɗu a wani wuri ko gida ko ɗaki cikin ɗakunan Allah ba, mutanen suna karanta Alƙur'ani, suna dirasa tsakaninsu, face wannan guri Allah ta'ala ya saukar da rahma, face wannan guri Allah ta'ala ya saukar da nutsuwa a sakina, face wannan guri Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku sun kewaye wannan guri. Saboda haka Alƙur'ani mai girma ba da shi a rayuwa kamar Allah ya hore ma karanta shi.
Da waɗanda ke cewa wannan yara, Allah ta'ala ya musu albarka, karatu Allah ya sa da tsoron Allah ne.
Mutanen Sudan mutane ne masu tsananin girmama makaranta Alkur'ani. Na gani a lokacin da na samu digirin farko, na ji da niyan za mu biya rusumin dirasa, amma muna zuwa sai aka ce duk hafizan Ƙur'ani an yafe musu, amma sharaɗi sai an yi musu jarabawa. Muka je aka yi jarabawa, daloli za mu biya saboda Alkur'ani. 'Yan Sudan suka ce ba sa son wannan dalar. Lokacin da na gama digiri na na biyu, zan je digiri na uku, wadda ba dan Sudan ba zai biya rusum ne bidolarat, ba zai biya kamar yadda Sudani zai biya ba. Amma albarkacin Alkur'ani, mushrif dina wadda Allah ji kansa da rahama, Yusuf Khalifa Abubakar, shi ya min ishrafi a magister, ya rubuta khitab zuwa ga mudir na Jami'atu Umdurman Islamiyya cewa wannan mutumin hafizin Qur'ani ne, saboda haka la yukhaluka illa mukriman li hafazati kitabillah, ba na tsammanin ka sai cikin masu girmama makaranta Alqur'ani. Wannan yasa sai aka ce na biya kuɗi da irin yadda 'yan ƙasar Sudan suke biya. A wannan haka ne karatu na digiri na uku. To mutane ne Allah saka masa alkhairi. Kuma ana maganan girman Qur'ani, to mun ga wannan girman gaskiya. Duk wanda Allah ya sa Allah ya arzura shi da Alqur'ani, to Allah zai ba shi wannan karama tun a nan duniya. Fatanmu mu ga wannan karama a lahira, amma a duniya wallahi ba abin da za mu ci. Don haka 'yan uwa na makaranta Alƙur'ani, ƙannena da 'ya'yana, ina muku murna cewa ku riƙe Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da wasu haƙoƙi guda huɗu ko biyar tare da ku. Na farko, imani da Alƙur'ani, dama kun yi, alhamdulillah. Sai al'amalu bihi, aiki da Alƙur'ani ɗin. Wannan shine babban babban abu wadda yin aiki da Alƙur'ani zai sa mu samu ɗaukaka duniya da lahira, zai sa mu samu kwanciyar hankali duniya da lahira, zai sa mu samu kariya. Abu na gaba shine karanta Alƙur'ani da karantar da shi. Karanta Alƙur'ani da karantar da shi, yanzu kun karanta, muna fata a ce kun koya. Abin da ya rage yanzu sai ɓangare ɗaya, shine karantarwa. Sa'an nan kuma koyi ƙoƙarin karantar da 'yan baya. Wannan risala ba a so ta yanki, risala ce da ake so ta ɗore. Abu na gaba shine adda'awatu ilaihi. Duk abin da Alƙur'ani ya ce, wajibi ne mu kira mutane zuwa ga ta'alim na Alƙur'ani, wajibinmu ne.
Ismail Rabiu, Hussein Ismail, jeka. Abdullahi, Sa'adatu Yahaya Inuwa Abbas, sai Khadija Aliyu, Awatif Hasabun Rasul, Maryam ko? Maryam Ja'far, ba matsala. Safiya Aliyu, Fa'iza Muhammad, Maryam Salis Arfat, Khadija Khadija Amin.
Amin. Aisha Amin.
Aisha Amin Umar.
Sai Hafsa Ibrahim.
Hafsa Ibrahim Muhammad. Masha Allah, wayannan su ne ɗalibai mata kenan wanda su ma a halin yanzu suke karɓan zayyanar su. Ya hau market jiya? Ai jiya na ji.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu duniya da lahira. Allah ka ba mu albarka Alƙur'ani. Allah ka shirye mu, ka shirye bayanmu. Allah gafarta wa walidanmu. Allah gafarta wa malamanmu wanda suka shaura. Allah kyauta ƙarshen musu. Allah saka musu da alkhairi. Wannan masu sauka, Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi musu albarka. Allah ka sa mu da su duka cikin ceton Alƙur'ani. Dukkan abubuwan da suka dame mu a ƙasar nan, Allah ya mana maganin su. Matsalolin tsaro da matsalolin duka na tsadar kayayyaki da kunci, Allah ya yi mana don albarka Alƙur'ani.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma godiya ga iyaye da malamai na wayannan 'yan makaranta. Allah Ubangiji ya ƙara haske, Allah ya sanya mu cikin ceton Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya musu babbar baiwa. Ba wani cikakken arziki da mutum zai samu irin Alƙur'ani mai girma. Duk wanda Allah ya haɗa shi da wannan littafi nasa, sai kuma ya ji an ba wani abin da ya fi nasa, alal hakika wannan ya aikata babban laifi, babban laifi ba kaɗan ba. Ba wani arziki cikakke irin wannan. Muna gani a cikin ƙasar nan da kuma sauran ƙasashe ana cikin wani hali. To alhamdulillah, a irin wannan baiwa da Allah ya manta Alƙur'ani ita take sa muke cikin zaune lafiya, domin ya tabbata cewa koyar da ƙananan yara ga littafin Allah iya bice fushin Ubangiji. Yanzu da ba mu da irin wannan baiwa da Allah ya mana, musamman inda za mu samu kanmu ba. Saboda haka Allah ya ƙara mana baiwa, ya ƙara mana irin wayannan 'yan makaranta, yara wanda suke karatun Alƙur'ani, idan mu tabbata cikin ni'imar Ubangiji. Kuma duka fannonin ilimi ma da za a ba wa kowa yana a cikin Alƙur'ani, kamar yadda mai faɗa yake cewa jami'ul ilmi fil Qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Wato duka fannonin ilimi iri-iri na duniya da na lahira suna nan a cikin Alƙur'ani, sai dai kwakwalan masu bincike su gaza wajen binciko wayannan.
Hussein Ismail.
Hussein Ismail. Ai saboda ana ɗaukan su hoto.
Yi ai kafin su zo su Hassan.
Hassan Amin.
Huwaida Bahauddin.
Huwaida Bahauddin.
Mu'az Bashir Huwaida, ga naki can.
Abdullah.
Abdullah Abdullah. Mu'azu Bashir, kalli mai hoto. Awwal Mustafa. Awwal Mustafa. A nata ne. To ga Awwal.
Khadija.
Khadija Aliyu marratan saniyatan.
Sai ka faɗa.
Wai ba a yi snapping ɗinta ba. Shine take so a yi snapping ɗinta. Sauri.
Yaqub Ali Sa'id.
Sai Yaqub Sa'id. Haɗe da ɗalibai masu sauka. Ina gabatar da muku da ita da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Insha Allahu na sai wannan kalanda guda biyu akan kuɗi ₦200,000. Allah ya sanya albarka.
Na tsaya a matsayin wakilci na Gwani Imam a Doktor kuma Honorable Gwani Yusuf Khadimul Qur'an a Sheikh Ishaq Rabi.
Sunana Malam Ibrahim. Ina matuƙar farin ciki da cewa wannan rana ce da muka sauke Alkur'ani mai girma, kuma wannan ba ƙaramin babban nasara ba ce a rayuwar dukkan wani ɗan adam a rayuwa. Wannan babban abin alfahari ne a rayuwarmu. Mun wayi gari iyayenmu sun tsaya mana mun yi karatun Alkur'ani, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya koyi Alkur'ani ya koyar, shi ya san ladan da ya tanadan masa. Kuma malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Duk da mun san duk wanda ya tsaya koya ma karatun Alkur'ani babu wani abu da za ka yi mai ka biya shi, da Allah da ya saka musu da mafificin alkhairi.
Sunana Aisha Aminu Umar, na yi sauka a makarantar Sheikh Bashir. To gaskiya ba ƙaramin farin ciki na ji ba da na sauke Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ba littafi ne ƙarami ba, littafi ne babba, kuma duk wanda ya sauke shi zai ji daɗi sosai. Barin ma a ce ba kowa damar nan take zuwa a wajensa ba, kai da damar nan ta zuwa a wajenka sai ka dage ka yi amfani da ita. To gaskiya ina jin daɗi sosai yadda kowa ya zo yana taya ni murna, iyayena da 'yan uwana da kowa da kowa duk sun hallara domin taya ni farin ciki na sauke Alƙur'ani mai girma. Gaskiya na ji daɗin haka. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwana musulmai da ƙannena da yayyena duka da kowa ya samu ya sauke Alƙur'ani, domin ba abu ne ƙarami gaskiya, kuma duk wanda ya sauka Alƙur'ani zai samu wani daraja da girma sosai a rayuwarsa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sunana Ibrahim Muhammad Zakariya. Ta Sheikh Bashir Arriya makaranta ce da take da ɗimbin tarihi, kuma makaranta ce ta karatun zamani. To irin wannan abu ya zo da cewa irin waɗannan makarantu suna ƙoƙari bayan ana karatun zamani akan buɗe islamiyya. To ita ma wannan ta buɗe. To alhamdulillah, tun daga buɗe wannan makaranta an yaye ɗalibai waɗanda suka sauke Ƙur'ani. Shekara ɗaya da wani abu baya an yaye ɗalibai, wannan shine karo na biyu. To shi wannan ɗan bambancinsa da wancan shine su yaran izifi 10 na farko, alhamdulillah, an samu sun haddace izu 10 daga Suratul Ahqaf zuwa Nas sun haddace. To ragowar kuma izu 50 shi biye suka yi, an biya sun iya biyawa. To alhamdulillah, wannan shine karo na biyu. To kiran da zan ga iyaye da ko su kuma ɗalibai shine iyaye su ƙara kula sosai. Shi karatun Alkur'ani, yaronka ko me yake karanta, ya kamata ka ba wa karatun Ƙur'ani muhimmanci. So da shi karatun Ƙur'ani gina yaro yake ruhiyan, ba wai jiki, a zai gina masa imanin sa yadda ko ina ya je, inda da wannan Ƙur'anin zai kiyaye shi insha Allah. Ko me ya karanta na harkar duniya, wannan ba zai yi masa tasiri ga abin da ya shafi imaninsa ba. Kira ga su kuma ɗalibai da suke sauka kususan shine kar su zaci cewa daga yanzu shikenan, a'a, yanzu za su sa ɗan cewa bayan na sauke Ƙur'ani na iya karantawa, Akwai maganar kuma hadda, akwai kuma maganar hadda za a dawo insha Allah. Su yaran na gaya musu akwai special class yanzu za a buɗe. Waɗannan da suke saukan za mu yi interview a cikinsu, za mu kwasa in Allah yadda. Muna so za mu yi training ɗinsu, za mu yaye kuma mahaddata insha Allah subhanahu wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم.